Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa maza da mata. Wannan ɗan saƙo ne na farko na taya mu murna da farin cikin wannan wata, kwanaki 10 masu albarka, musamman ranar 9 ga watan Zulhijja, ranar Arfa. Ranar Arfa rana ce mai daraja a wurin dukkan wani musulmi, saboda ƙwaya ɗaya ake samun wannan rana a shekara gaba ɗaya. Kwana 360 muke da shi a shekara zuwa ko abin da ya kama da wannan. Amma ba a samun Arfa guda biyu a duk kwanakin nan, ƙwaya ɗaya ne kadai. A wannan rana ita ce ranar 9 ga wata na Zulhijja a cikin kowace shekara. Wannan wuni na da alkhairai da falala da daraja kala-kala a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Na farko, mu tuna cewa a ranar Arfa ne ranar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya cika addininsa na Musulunci, kamar yadda babban sahabi Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu yake faɗa a cikin hadisi muttafaqun alaihi na cewa ranar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya cika addinin Musulunci shine ranar Arfa, kuma aka saukar da aya akan fiyayyen halitta, tsira da aminci su tabbata a gare shi, a wannan ranar Arfa da Allah ke cewa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Na biyu daga cikin albarkan wannan kwanaki, a wannan rana ne Allah Subhanahu wa ta'ala yake yanta bayinsa daga wuta zuwa aljanna. Kamar yadda hadisi ya zo a cikin littafi na Sahihu Muslim, hadisi na 3288, manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ke cewa: "Ma min yawmin akthar min an yu'tiqa Allahu fihi abdan minan nar min yawmi Arfa." Babu wata rana da Allah Subhanahu wa ta'ala yake yanta mutane daga wuta zuwa ga aljanna kamar ranar Arfa. Asalin mutane da 'yan wuta ne, amma saboda albarkan wannan rana da tsarkake zuciya da suka yi suka bauta wa Allah, sai Allah Subhanahu wa ta'ala ya yanta su daga wuta zuwa ga aljanna. Baya ga wannan, a wannan wuni na Arfa shine ranar da Allah Subhanahu wa ta'ala yake karɓan addu'a, kuma dukkan addu'a da za ka yi a duniya ko zan yi, babu wata addu'a mai daraja kamar addu'ar da musulmi ya yi ta a ranar Arfa. Hadisi a cikin Silsila Sahiha, hadisi na 1503, manzon Allah, tsira da aminci su tabbata gare shi, na cewa: "Khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Manzon Allah, tsira da aminci su tabbata gare shi, ya ce mafi alkhairin addu'a ita ce addu'a da aka yi ta ranar Arafa. Mafi alkhairin abin da ni na faɗa da sauran annabawan da suka rigaye ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai mu yi ta maimaita wannan ranar Arfa. Na huɗu a wannan wuni na Arfa shine wunin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da shi a Qur'ani a cikin Suratul Buruj, sura ta 85, aya ta 3. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Wa shahidin wa mashhud." Wa shahidin shine ranar Juma'a, wa mashhudin shine ranar Arafa. Rana ce da Allah ya rantse da ta a Qur'ani. Duk abin da Allah ya rantse da shi yana bayyana maka wannan abu babba ne, mai daraja ne a wurinsa. So da haka ranar Arfa ita ce mashhudin, ranar da ake shaidawa a matsayin ismul maf'ul. Na biyar a rana ta Arfa, rana ce da ake yin azumi, azumi mai daraja, kamar yadda hadisi ya inganta cikin littafi na Silsila Sahiha, kuma ya zo a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2747, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, an tambaye shi akan azumin Arfa, ya ce: "Yukaffiru sanal madiya wal baqiya." Wannan azumi ƙwaya ɗaya yana kankara zunuban shekarar da ta wuce da kuma shekarar da take mai wanzuwa. Akan azumi ɗaya sai Allah ya yafe maka kurakuran kwana 700, shekara 2 akan azumi guda ɗaya. Yan uwana musulmai, mu kwadaitar da iyayenmu da iyalanmu da 'ya'yanmu da abokananmu da aminanmu yin azumin wannan wuni mai albarka. Allah Subhanahu wa ta'ala ya biya mana dukkan bukatun alkhairi, ya sauwaka mana kuncin tattalin arziki da ake ciki, ya amsa mana addu'o'inmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.